ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke tattaunawa akan al'amura daban-daban wanda suka shafi addinin Musulunci tare da Malam Mustapha Muhammad, wanda kowane sati muke kawo muku daga wannan gidan TV na Alwilaya Hausa. To akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da bibiyar wannan shiri.
To insha Allah, kada a manta dai cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe muna cikin maudu'inmu na Imam Ali alaihi salam da kuma tawilin Alkur'ani. Mun dai ji yanda malam ya yi mana bayanai daban-daban da suka gabata a lokutan da, wato a shirye-shiryenmu da suka gabata. To saboda haka insha Allahu a yau ma za mu ɗora a inda muka tsaya daga shirinmu da ya gabata. Saboda haka kafin mu fara shi wannan shiri, za ku ɗan saurare mu masu kallo, za mu je mu dawo. In mun dawo za mu zo mu fara shi wannan shiri ɗin kai tsaye tare da ku insha Allah. Saboda haka ku kasance da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri. Kuma ba za mu manta ba, a daidai wannan lokaci muna taya ku murna daga nan gidan Alwilaya TV da shigowar wannan wata mai albarka, watan gafara, watan rahma, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gafartawa wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka muna taya ku murna da fatan za a yi ibadu cikin jin daɗi da walwala, kuma Allah ta'ala ya karɓa ibadojinku gabaki ɗaya, da fatan kuma ba za ku manta da mu a cikin addu'o'inku ba. To kamar yadda ya gabata, kun ji yadda malam ya mana bayanai da dama a cikin wannan shiri, musamman abin da ya shafi irin rawa da Banu Umayya suka taka wajen rugurguza wannan addini, da kuma yanda Ibn Taimiyya ya zo yake ba su kariya da dukkan abin da ya samu na ilimi a cikin wannan duniya tamu. To insha Allahu ba tare da na ja ku ba sosai, zan miƙa ku zuwa ga malam domin mu fara wannan shiri insha Allah. Saboda haka ku kasance da mu tun daga farkon wannan shiri har zuwa ƙarshen shi. Akan kalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina fara wa da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana za mu ga farkon wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan da ba mu da kamar shi a cikin wannan rayuwa tamu, shine watan Ramadan, watan da Allah subhanahu wa ta'ala yake linka ko yake lillinka lada a cikinsa, kuma yake ƙara ruɓanya zunubai a cikinsa, saɓanin sauran watanni waɗanda ba shi wannan wata na Ramadan ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya mana baiwa da kasantuwa a farkon shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen shi lafiya, ya sanya kuma muna cikin waɗanda za su ribance shi, za su kuma wadatu, za su kuma albarkatu da albarkokin da ke cikin wannan wata na Ramadan mai alfarma.
Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala don sirrin wannan wata da tsarkin wannan lokaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa jagoranmu lafiya ya kuma gaggauta fito mana da shi daga hannun waɗannan maƙiya Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan sauran 'yan uwanmu da ke gidajen yari daban-daban. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala albarkar wannan wata ya gaggauta kawo mana munji ko kuma wanda zai ceci wannan al'umma ɗin, shine limamin wannan zamani, sahibul asr wa zaman. Da farko Malam Anas, kamar yadda muka yi magana shine cewa muna nan a cikin wannan bahasi namu wanda muke yi na Imam Ali alaihi salam da tawilin Alkur'ani ko kuma littafin Allah mai girma, kamar yadda ya fito daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muka ɗau lokaci muna magana kan cewa dukkan wata musiba da bala'i da ya samu wannan al'umma ɗin sakamako ne na aiki ko kuma wani shiri ko wani tanadi da Banu Umayya suka yi wa wannan addini ɗin, wanda da dukkan ƙarfi da ƙoƙari da sa'ayi da suka yi na ganin sai sun kawar da wannan kira ko da awana ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ƙarfi, wanda ya wahala masu su aiwatar da wannan ko su kai ga nasara ga wannan. Saboda haka suka biyo ta hanyoyi daban-daban wanda suke ganin kila shine mafita domin su iya amfani da yaƙi na ruwan sanyi wurin rusa wannan addini na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan kamar yadda tsawon lokaci muna magana irin sharri da tanadi da Banu Umayya suka yi ma wannan addini tun daga lokacin da suke yaƙar manzan Allah kafin su shigo addinin nan da wata riga daban, da kuma bayan sun shigo addinin da irin abin da suka gadan ma wannan addini din na rusa shi tun daga wancan lokaci har wannan zamani din da muke ciki. Muna ganin wannan tasiri na wannan sharri na Banu Umayya da dukkan waɗanda suke a bisa wannan makaranta ko kuma suke biyayya ga wannan makaranta ta Banu Umayya, da waɗanda suka biyo baya suka raya wannan tunani da wannan hanya wacce ɓatacciya ce, hanya ta bida'a, su ne su Ibn Taimiyya da almajiran da ya tarbiyanta domin rusa wannan addini namu na musulunci. Amma Allah subhanahu wata'ala har kullum yakan tado runduna wacce take tunkarar waɗannan miyagun bayi, Banu Umayya da sauran bayi waɗanda suke ƙoƙarin tabbatar da wannan hadafi na wannan gida mummuna. Shine cewa akwai malamai daban-daban, mun ka kawo maganganu daban-daban daga malamai mabambanta na malam makaranta ta Ahlus Sunna wal Jama'a cewa ga mataki. Sannan kuma mun ka kawo maganganu tsawon lokaci na shugaba Ali alaihi salam dangane da dalilai da hujjoji da kuma irin yadda ya sa'ayi ya yi ƙoƙari domin ya bayyana ma wannan al'umma ɗin sharri da kuma makida ta waɗannan bayi waɗanda ake kira Banu Umayya. Waɗannan mutane waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗau tsawon lokaci hatta ya kai ga yana furtawa baya da waɗanda yake gaba ko yake ƙi a rayuwa irin waɗannan halittu ko wannan gida na Banu Umayya. Da yawan mutane kila musamman wancan layi na Banu Umayyan wanda suka fi kwarewa da Wahabiya, Salafiya, Izala a wannan zamani namu, za mu ga cewa suna inkari kan maganganu da suka shafi maganganu na Amirul Muminin ko kuma maganganu na littafin da ya taƙaita ko aka kira da Nahjul Balaga, cewa suna inkari da sanadin shi, suna inkari da waɗannan maganganu masu kima da daraja na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam da suka zo a wannan littafi da ake kira Nahjul Balaga. Amma cikin lokaci muna ta ƙoƙarin mu gamsar da al'umma daga maganganu na wasu malamai.
Waɗanda suke ba su da ra'ayi na wannan gida na Banu Umayya, amma kuma malamai ne na sunna, wanda kila mahangarsu da mu kan Amirul Mu'minina ta bambanta, amma dai akalla su suna da nasu mahanga da matsaya wanda kusan ba mu da mu matsala a kanta, ko da ko ba su kira Ali alaihi salam da sunan ma'asumi ba. Waɗannan malamai suna ta ƙoƙarin yadda suka fahimci addini da yadda suka fahimci tarihi da yadda suka bi shi da kuma irin yadda suka abin nan fahimtar da mutane irin hanya da haɗari da Banu Umayya suka kawo a cikin wannan addini ɗin.
Na'am na'am.
Waɗannan sun yi ƙoƙari wurin nuna mana cewa waɗannan mutane sun zo sun shuka mana sharri a cikin wannan addini, wanda kuma yana da buƙata dole al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma damar suna son su samu tsira a ranar alkiyama, su samu ceto na alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dole su yi makansu karatun ta natsu, su fahimci wannan gida na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su fahimci wancan gida kuma da yake muƙabala da manzon Allah da itira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Mala Anas, idan muka tafi farko za mu ga wannan magana ɗin da nake yi, wanda nake cewa farko waɗannan mutanen duk wani musiba da bala'i da ya shigo addinin musulunci, wannan sakamakon sharri ne da Banu Umayya da kuma waɗancan mutanen da muka karanta a satin da ya gabata na cewa waɗanda ake kira tulaka, wanda Ibn Taymiyya da kanshi ya siffanta su mutum kusan 2,000 ne suka shigo waɗannan mutane da ake kira tulaka, wanda kuma sakamakon ayyukan da suka gabatar ne, wanda saman wannan tafiya ɗin ita ce gidan Banu Umayya. To ita ce muke girba yanzu muke gani da kuma irin abubuwan da suke kaiwa suke komowa. A cikin wannan littafi wanda ba bako ba ne a wannan zaure na cewa mai suna Al'imamu Husaini, wanda yake mun sha karantawa na Abdullah Alayili, cewa wannan bawan Allah malami ne na sunna wanda kuma tsawon lokaci yana ta ƙoƙarin ya nuna mutane haɗari da kuma irin abu tarihi da ya faru, abubuwa da suka faru a cikin addinin mu na musulunci, ya za mu bi su mu fahimce su a tunani irin nashi da kuma irin yadda ya ƙoƙari ya rubuta littafin shi. A fahimta ta wannan bawan Allah yake cewa wa fi nazari, ya ce anna kulla balatin wa baliyatil muhit Islami fi ahad al-khulafa'i yumkinu ta'liluha bil isbi'il umawi. Yake cewa wannan mutane, ya ce a nazarin shi, shi wannan Abdullah Alayili, cewa nazariya ta shi cewa dukkan wani bala'i da wata musiba da ta shigo ta kewaye wannan al'umma ta musulunci ko ta shigo cikin wannan addini namu na musulunci a lokacin khalifofi, tunda daga sannan ne muka fara samun waɗannan matsaloli na datsuwa al'umma Bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
bayan wafatin ma'aiki.
Yace gaba ɗaya wannan za a maida ta ne zuwa ga wato dasisa ko tarko ko kuma makirci na 'yan kwamitin Banu Umayya da su da jam'iyyunsu baki ɗaya. Waɗannan abubuwa ɗin hannun Banu Umayya shine ya kawo al'umma su shiga wannan tarko ɗin. Kamar yadda muka karanta a baya cewa sun yi ƙoƙari sun shigo a dukkan waɗannan lokutan abin nan khalifofin nan guda uku, wanda kuma suka samu mulki, kuma har suka yi ƙoƙarin iyakarsu suka hana Banu Hashim su shiga a cikin waɗannan tafiya ɗin Ta al'umma.
tafiyar da al'umma.
Shi yasa ma bai yi ƙasa a gwiwa ba, yake cewa idan al'umma sun yi la'akari za su ga akwai wasu gungun mutane wanda suka yi ta ƙoƙarin dole sai sun kare wannan tafiya ta Banu Umayya. Amma bari yi ƙoƙari ya nuna in an karar da mutane cewa akwai hanyoyi daban-daban wanda za mu iya tafiya mu yi ƙoƙari wanda za mu fahimci menene ya faru a lokacin da'awan manzan Allah da bayan wafatin manzan Allah, sannan wace irin rawa ce wannan gida na Banu Umayya ya taka Tsakaninsu da Banu Hashim da irin gabar da suka kulla da wannan gida mai tsarki, gidan Banu Hashim, wurin ƙoƙarin ganin su rusa su har zuwa shigo fitowar manzon Allah da bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Yace wa qad yastab'idu kathiruna nisbata hadhihi ath-thawra al-inqilabiyya ila usbati al-umawiyya wa innaha kanat maqsudatan minhum, walakin indana من النصوص والقواطع ما لا يحتمل معارضة أو مناصبة، وإني أنصح لكل الذين يشتغلون بالتاريخ هذه الذر أو هذه الفترة أن يقدموا بين يدي درسهم كتابا النزاع والتخاصم فيما بين بني أمية وبني هاشم. Wannan Allama Alayili yana magana cewa wasu daga cikin mutane, da yawa daga cikin mutane suna danganta wannan juyin juhali da ko kuma wannan kutsowa da wannan jam'iyya ta Banu Umayya ta yi a cikin wannan addini namu, da siffanta shi da cewa ba wani mummunan nufi ba ne, a'a, sun shigo ne da manufa irin tasu. Wato abin da yake nufi shine cewa waɗannan masu wannan tunanin da suke ƙoƙarin su wanke ko su karkare ayyuka da waɗannan mutanen suka yi, shine suke nuna cewa a'a, ba wani abu ba ne, kawai sun shigo ne da wata manufa daban, amma ba kamar kila wata manufa ɗin da musamman mu muke ganin wannan abubuwa ɗin ba. Wato suna ƙoƙarin dole sai sun wanke muyagun ayyuka da Banu Umayya suka yi a cikin wannan addini. Kai ba ma ana taujihi na aikin su, kai ba ma wai shigo abin nan ɗin ba, ƙoƙarin rusa addinin da suka yi.
Wato ana taujihin aikinsu.
A to akwai wasu waɗanda suke ganin cewa a'a, wannan kawai dai wata manufa ce daban, amma ba sun shigo ne da manufa ta rusa addini ba. Yake cewa amma mu a wurin mu muna da dalilai da ruwayoyi da kuma dalilai waɗanda ba su da abin wani dalilin da zai iya yanke wannan dalilin. Sannan ba cikin wannan dalilin, saboda ƙarfin dalilai da muke da su, kai babu wani ihtimali ma wanda waɗannan dalilan namu suke da karo da juna akan cewa tabbas Banu Umayya sun shigo ne da niyyar su rusa wannan addini. Wato dalilan da yake cewa muna da su, shi wannan Alama Ala'ili, dalilai ne masu ƙarfi wanda yake tabbatar da cewa babu wani dalili da ya isa ya zo ya yi karo ko ya share dalilin da yake da shi akan cewa Banu Umayya sun shigo ne domin su rusa wannan addini. Yake cewa saboda haka yana yin nasiha ga dukkan mutane ko kuma dukkan waɗanda suka shagalta da karanta tarihi, mutanen da ke bibiyar tarihi a wancan lokacin da zamani na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da yana musu nasiha da su koma su karanta wannan littafi ɗin wanda ake cewa Anniza wa Takhasim fima baina Bani Umayya wa Bani Hashim.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ya Bani Hashim.
Wa ya rubuta wannan littafi? Yake cewa idan mutane suka koma za su ga wannan littafi na abin nan Taqiyuddin Al-Maqrizi, idan na karanta sunan shi daidai, shine marubucin wannan littafi din wanda muka karanta.
Na'am.
Yake cewa yana nasihantar ma'abota, ba za mu iya cewa ɗaliban tarihi ba gaba ɗaya, wato ɗaliban addini da dukkan mutumin da yake so ya bincike kan addinin musulunci, to yana mai nasiha musamman wannan al'amarin da ya faru, yake faruwa ko ya faru tsakanin Banu Umayya da Banu Hashim. Mutum ya koma ya karanta wannan littafi din na Taqiyuddin Al-Maqrizi.
Na'am.
Yake cewa faqad kashafa gawamida la yattasika al-bahtha ala akmali wujuhihi aw adna wujuhihi illa bitahqiqiha. Wal Maqrizi yana son ya bayani nan waye wannan Maqrizi. Ba'da zalika wal Maqrizi ba'da zalika al mu'arriq an-naqid alladhi la tafutuhu fi'atat wala yadkhulu alayhi aw huwa an-naqid at-tarikhi al-fadh fi kulli ma arafa al-adab al-arabi min mu'arrikhin ba'da ustadhihi Ibn Khaldun.
Shi wannan mutumin wanda yake so ya kafa dalili da shi, shi wannan Almakarizi yana so ya bayani kan shi.
Na'am.
Yake cewa ya yaya komi a cikin wannan littafi ɗin da ya bayani a baya ce mutane su karanta. Ya yaya komi yake cewa shi al'amarin da ya shafi bayani da ya yi da kuma mutumin da yake so ya yi magana ko ya shiga duniyan nan ta tarihi, to yana da buƙata ya ta haƙiƙi, wato ya yi bincike abin nan kamar irin bincike wanda wannan mutumin ya gabatar.
Ta tarihi, na'am.
Bincike ne wanda yake cewa wato kamar cikakken bincike ne shi wannan wanda Almakarizi ya yi dangane da abin da ya faru tsakanin Banu Hashim da Banu Umayya. Wato yana kusan nuna cewa ba za a samu wani malamin tarihi wanda yake shi a lokaci guda yana naƙadin tarihi, kamar mutum idan muka koma ɓangaren hadisi, kamar baya da sauƙi ya anshi abu cikin sauƙi ma damar bai iya bincike mai zurfin gaske akan wannan ba.
Ruwaya misali.
Yace to shi yana cikin malamin tarihi ne wanda yake akwai shi da naƙadi kan al'amarin da ya shafi tarihi, babu wani abu wanda ya ɓoyan mashi ko ya fakon mashi. Kai yana son ma ya nuna cewa shi a cikin tarihi na abin nan adabul arabi babu wani malami na tarihi da aka yi irin shi in ban da malamin shi wannan da ake ce ma abin nan Ibn Khaldun.
Ibn Khaldun.
Shi ne kila zai iya cewa ya hau wannan mutumin da ake ce ma Makarizi.
Shi a tashin mahanga
A tashi mahanga dama, ai kamar yadda muke magana a mahanga shi muke karanta.
Na'am.
Yake cewa saboda haka za mu naƙalto wa nahanu nan ƙulu anhu al'ana zarfan fima nastajli ma'ahu safhatu tarihi allati baina aidina wallati tahummuna bi nau'in khas. Yake cewa saboda haka za mu naƙalto wani abu a yanzu wanda ya shafi wancan lokacin, wanda zai haskaka mana wasu ɓangarora ko wasu shafuka na tarihi wanda mu yake da mahimmanci a kanmu.
Na'am.
Wato abin da yake da mahimmanci a kanmu, mu akan shi za mu shiga mu yi magana akan wannan ara ɗin ko ra'ayi na Makarizi wanda ya yi nuni akan abin da ya shafi rikici ko kuma gaba da ƙiyayya da Banu Umayya suke yi da Banu Hashim. Sai fara da wani baitin waƙa inda yake magana Abdushamsin qad adramat linabiha shima harban Shima Bani Hashim yake so ce libani ha shima harban yashiba minhal walidu.
Shamma. Aha, to. Walidu. Na'am.
Fabnu harbin lil Mustafa wabnu hindin li aliyin walil Husaini Yazidun. Wato yana son ya nuna mana cewa to ku sani fa wannan al'amari din, wannan baitin waƙa ne kawo.
Na'am.
Yake cewa wannan Abdu Shamsin ya nuna su da cewa Banu Umayya ne. Qad adramat libani Hashim, wannan suna cewa akwai abin da aka yi hazafi a nan, qad adramat nar.
Annara.
Wato sun kunna wuta. Waɗannan Banu Hashim su ne suka kunna wuta.
Bani Umayya.
Banu, afwan, Banu Umayya, su ne Abdushams ya ce su ne suka kunna wuta ta rikici, wadda wannan rikicin saboda tsabar wannan bala'in na yaƙi sai da ta kai ga yaro yana yin furfura, saboda yana son ya siffanta irin bala'i da musiba da waɗannan mutane suka kawo a cikin addini. Ya ce ɗanɗan har shine Abu Sufyan ya yaƙi wa lil Mustafa, ya yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ibn Hind, shi ko ɗan Hindu Muawiya, ya ce shi kuma ya yaƙi Ali.
Muawiya kenan.
Ya ce walil Husaini Yazid. Shi ko Husaini alaihi salam wane ne ya taɓa shi? Yazidu. Wato wannan wato tsatso ne bayan tsatso. Kaka ya yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ɗan shi ɗan Hindu Wacce ta yaƙi Hamza ita ma. Banda manzon Allah sun ƙara yaƙa Hamza ɗin, sun yaƙi Hamza, sannan ɗanta kuma ɗan Abu Sufyan kuma ɗin ya fito kuma ya yaƙi Ali alaihi salam.
Salamu alaihi.
Kaga gaba bisa gaba.
Ƙwarai. Shi kuma jika ya zo.
Shi kuma jikan Abu Sufyan shi kuma ya fito ya yaƙi wa?
Jikan
Jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato da ɗa da uba da jika sun yi tarayya wurin yaƙar annabi da ƙanin annabi ko ƙannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga kenan wannan wani abu ne wanda kila tun daga wancan lokacin ya kamata yana so ya ƙara nuna mutane cewa mutane ba su sani waɗannan mutanen sun daɗe suna yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ci gaba da cewa to wannan gaba fa, ya ce wa qad kana min al-umawiyyin ummal fi zamani Abi Bakrin wa Umar walam yuwalla ahadan min Bani Hashim.
Ahadun ko?
Walam ahadan.
Ahadun ko?
A'a.
To walam yuwalli kenan.
Yawa. Yake cewa Bani Hashim. Ya ce fa hadha wa shibhuhu huwa alladhi haddada an yaba Bani Umayya wa fataha abwabahum wa atra'a ka'asahum wa fatala amrasahum hatta laqad waqafa Abu Sufyan ibn Harb Ali ala qabri Hamza faqala rahmakallah Aba Ammara qataltana ala amrin sara Ilaina.
ilaina. Masha Allah.
Kaga kenan wannan ma yana ƙara nuna mutane cewa wanda duk yayi magana cewa Banu Umayya sun yi imani da Alƙur'ani ko sun yi imani da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, daga waɗannan maganganu da tarihi ke nakalto mana yana ƙara nuna mun cewa waɗannan mutanen ba su imani da ma'aiki ba.
Na'am.
Yake cewa daga cikin Umayyawa, Banu Umayya a zamanin khalifancin khalifa na farko da khalifa na biyu sun kasance ma'aikata ne a cikin wannan gwamnatoci guda biyu.
Na'am.
Saboda haka ba a ma iya ba wa kowa ba daga cikin Banu Hashim mukami ko da ɗaya. Ya ce to wannan ne shine yake siffanta ko kuma shine ya sanya, saboda haka wannan abubuwan na tsananin gaba da adawa shine ya ƙara nuna ko ya sanya kaifi na hira ta haƙora na Banu Umayya, wato kamar ya ƙara wururu wutar gaba ɗin Da ƙiyayya gare su da kuma buɗe masu ƙofofi da cika wato abin nan ya sunansu kofukansu ko tasoshinsu, sannan ya ba su dama gaba ɗaya wadda ya kai su zuwa ga samun wannan ƙarfi har zuwa lokacin da Abu Sufyanu, wato wannan abin nan ɗin shimfiɗa ɗin da sai har zuwa lokacin da al'amari ya koma wurinsu, Abu Sufyanu ya je ya taka kabarin Hamza, ya bugi kabarin, ya mashi izgili, yake cewa to ya kai baban Ammara, ka sani abin da ka tsaya ka yaƙe mu akan shi yau gashi ya dawo wurinmu.
Wutar gaba da ƙiyayya. Subhanallah.
Me Hamza ya yaƙe su akan shi? Addinin Musulunci.
Ƙwarai kuwa.
Ya rusa shirka da kafirai. To yau wannan magana ta Abu Sufyan tana nuni akan mi? Me Hamza ya yaƙa? Ya yaƙe su akan su shigo addinin Musulunci.
Ƙwarai.
Su kuma suna yaƙa Hamza akan mi? Akan su rusa addinin Musulunci. To yana so ya nuna cewa to yau fa so rusa wannan abu. Da haka al'amari ya dawo Ya dawo hannunsu.
Ya dawo hannunsu. Saboda haka za su ci gaba da abin da suke yi.
Za su ci gaba da abin da suke, wato yana so ya nuna ma Hamza kila da kamar Hamza ya aikin banza ne.
Ƙwarai.
Ka ba da rayuwarka an kashe duk dan dai ka hana mu rusa wannan addinin, to yau gashi an rusa.
Ya dawo hannunsu ma.
Ya dawo hannunsu baki ɗaya, suke da wuka, suke da nama.
Rusawa ta ƙare. To Allah kyauta.
Wannan Idan muka lura, Malam Anas, za mu ga cewa mutanen da ke ta ƙoƙari babu dare babu rana su kare wannan gida na Banu Umayya, mutane ne wanda ko dai ba su fahimci tarihin nan ba, ko kuma sun fahimce shi san rai ne, ko kuma mutane ne waɗanda su ma kansu ba su ganin cewa taka alfarma ko keta alfarma ta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wani abu ne wanda yake da matsala, ko kuma wani abu ne wanda yake ya kamata, saboda haka dole su goyi bayan Banu Umayya.
To insha Allah malam, muna godiya, za mu ɗan je hutu mu dawo. Insha Allah mun dawo za mu ci gaba. Yan uwa masu kallon mu, lokaci yayi wanda za mu ɗan je hutu mu dawo, saboda ku kasance da mu bayan wannan hutu domin ci gaba da jin wannan shiri kamar yadda aka ɗauko shi. Saboda haka ku kasance da mu.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku nake alayi. Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alayi. Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alayi. Allah.